Kansilan nan mai ci na Sheshe ya tsuguna ya yi godo ga matashin nan da ya ɗaɗana wa dutsen guga a kumatu, yana do Allah ya yafe shi.
Da farko ina mai bawa iyayen yaron nan haƙuri bisa kuskuren abin da ya faru.
To kuwa ɓangaren iyayensa sun karɓi wannan godo da tuba da ya yi?
Ni ma umarnin iyayena na bi.
To amma misali inda a ce kuma ba umarnin iyayenki ba ne ba fa?
Ba zan haƙura ba.
Ashe Barna dai ba gabas ba ce.
A dai sahun nan yanzu yayi tsada. To shi wanda ya sai mashin da ya baka ba zai ƙara baka wani abu ba, ya sallame ka kenan. In ya karya mashin kuma da kuɗin da ka ba da na farko da kuɗin da ka ba da na baya duka sun tafi.
Buɗewa ne da kullun ɗakina da kuma kullun tsohon shagona. Biyu na aka yi sai aka riƙe ni. Wannan shi ne na biyar.
Duk sallar da ta zo kuma sai an cika fanteka da kayan shafe-shafe, an saka turmi, an saka ɗan tofi, an saka ɗan kwali an kai.
Waɗannan da sauran batutuwa duk za su zo a cikin wannan shiri. Sunana dai Aliyu Wali da zan ja ragamar shirin, sai dai ya mun afuwa, ni dai ɗan aike ne, shi kuwa ɗan aike kullum baya laifi.
Makarantar Jammaji Academy ta buɗe reshe a Sabo Bakin Zoro da ke unguwar Tarauni domin sauƙaƙa wa al'umma mazauna unguwannin Hotoro, Mariri, Ɗanladi Nasidi, Bypass, Na'ibawa, Unguwa Uku, Karkasara, Zoo Road, Gyaɗi-Gyaɗi, Kawo, Badawa da sauransu. Za a ringa gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, kuma ana siyar da fom a yanzu haka. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaicin aji domin waɗanda suke iya magana da Turanci kuma suke son ƙara ƙwarewa. Ana sanar da masu sha'awar shiga cewa siyan fom da yin rajista ne kawai zai kai su ofishin Jammaji Academy da ke Tal'udu Runabout, amma ajujuwa unguwar Tarauni suke. Ana buɗe ofishin Jammaji Academy kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 080 67 11 93 91, 080 67 11 93 91. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaje.
Madalla. Yau ma dai kamar kullum mai sauraro, na roƙa mana Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi, waɗanda ba na alkhairi ba ya juyar da su zuwa alkhairi ya biya mana. Ya Allah, masu samun saɓani da mazajensu, Allah ka sanya natsuwa da kwanciyar hankali da fahimtar juna tsakaninsu. Allah ka sanya arziki mafi yawa mai albarka tsakanin ma'aurata. Ya Allah, duk wani ko wata da ka jarabta da wani ciwo, ko shi ko wani nasa, ka yaye masa, ka ba shi mafita. Duk na annabi ya ƙara samun da amin ya hayya ƙayyimu. Gare mi bibiyar kwaramniyar wannan shiri, baya buƙatar ci gaba da yi masa darasi, sai dai ƙarin bita maganin zubewar karatu. Domin a bisa al'ada, nakan faro shirin da sakowa a karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana masu sauraro dangane da jigon rahotannin ranar Laraba, wanda ya kalli batun yadda babban kwamandan hukumar Hisba ya fatali da zarge-zargen da ke yawo na duk wani mahaluki da ya saka hoton 'yar sarkin Bichi na baikon aurenta da ɗan gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, za su kama shi kuma su garkame shi.
Za mu fara da saƙon Aisha Humaira inda take cewa hukumar Hisba Allah ya taimaka. To jama'a Allah ya kiyaye mu daga Ahmad Rabi'u. Wannan lamari Allah ya kyauta daga Fatima Abdulrashid. Sakon Yahaya Sabajan Dutse cewa yake gaskiya bai kamata mutane su dinga yaɗa barna ba. Ita ma Khadija Abdullahi cewa ta ya kamata ku rinka yi wa kowa hukunci akan abin da ya aikata. Kwamandan Hisba Allah ya taimaka, sako daga Kabir Sagagi. Assalam Baba Suda, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya kyauta. Sako daga Fatima. Gaskiya a faɗe ta komai ɗacinta kwamandan Hisba, sako daga Alkasim Dukku. Za mu karkare da saƙon Hamza na gaske sau na Kawaji inda yake cewa duk wanda ya yi laifi Hisba ku hukunta shi. Masu sakonnin fatan alkhairi da ma waɗanda lokaci bai bamu dama karanta sakonnin ku ba, mun gani muna godiya. Allah kuma ya bar zumunci, amin.
An gaishe ki Aisha Ibrahim Abdul, wanda kuma da haka ne za mu leƙa ɗakin labarai na kuma sada ku da ita kuma Aishatu ‘yar mutan Kabara, ta karanto muku labarai amma taƙaice.
Gare ki A'i.
Kotun Majistret mai lamba 47 ƙarƙashin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan ta aike da wasu matasa gidan gyaran hali har zuwa ranar 11 ga watan 10 na wannan shekara. An dai zargi matasan ne da laifin haɗa baki da yin fashi da makami da kuma laifin kisan kai. A nan ma dai babbar kotun shari'ar musulunci ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola ta fara sauraron shari'ar nan da wata matar aure ta nemi kotun ta tilasta wa mijinta ya riƙa ba su abinci ta da 'ya'yanta su shida. Nura shine mijin Usaina ta shaidawa kotun cewa baya ba su abinci kuma tun safe yake fita ya barta da 'ya'yanta shida babu ci babu sha, bayan sun yi bacci da tsakar dare kuma yake dawowa gida. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
Sannu Aisha. Yanzu kuwa sai mu je ga jigon rahotannin shirin na wannan rana. Masu hikimar magana na cewa rana mudun aiki, wasu kuma na cewa lokaci ake sallata. Wato dai, idan gari ya waye rana ta fito daga asubahin fari, har rana ta faɗi dare ya shigo, kowane mutum da irin aikin da yake tashi da shi, ko yake cin karo da shi a wannan rana. Himma ko kuwa aiki ko ayyukan gaban mutum ko masu tunkaro shi, da su ake auna mizanin nasarar mutum. Kazalika, rashin kulawa ko yin himma, su ma manyan matakai ne na auna sikelin nasarar mutum ko rashinta. Mai sauraro, sai dai duk da wannan shimfiɗa da na yi maka, sai ga shi kuma wani matashi matuƙin babur mai ƙafa uku, wato a daidai sau yake cewa a halin da ake ciki yanzu yana nan yana nadamar karɓar ɗan sahu wanda aka yi masa garanto, wanda yake amfani da shi yana samun abin da zai saka a bakin salati. Sai gashi lamarin ya zame masa da na sani ƙeya ce da aka ce a baya ake barinta. Maganar gaskiya dai ana kallon matasa na fama da rashin sana'a ko aikin yi, amma sai gashi shi wannan matashi na yin nadama. To ko salo yake so ya canza da ake cewa musaya tana da daɗi ko da ta uwar kishiya ce? Ma'ana canza sana'a yake nema?
A dai sahun nan yanzu yayi tsada, yanda ake ba mu shi da ana baka shi a 900,000 ko 850, yanzu kai ya kawo ma wannan shine kuɗin sa da za su yi shi a kasuwa. Kuma kayan an siyo an baka, to shi wanda ya sai mashin da ya baka ba zai ƙara baka wani abu ba, ya sallame ka kenan. Saboda yanzu gaskiya magidanta ma ba ma a ba su a dai sahun, saboda wanda yake ba ma dai sahun shi da kanshi yake ga mana in ya ba ma masu aure akan iya kwacewa, saboda yanayin gaskiya ba a nisa da su saboda tsadar rayuwa.
Nufinka kenan, an fi ba matasa?
Eh gaskiya yanzu kan afi ba matasa, dan shi kanshi alhajin da yake ba mashin in ka tambaye shi in dai ya bincika ma ya ji in dai kana da aure zai wuya ya ba. To ai mu ba mu da nauyin kowa kanmu, kuma a hakan ma mu a cikin mu akwai wanda ba sa iya akan iya karbiya. Wurin suna ba da shi akan miliyan 1.200, wasu wajen kuma suna ba da shi akan miliyan 1.250 kenan.
To ma waya taƙaice, menene kukan naka da kake ta neman hanyar yin kwakwazo?
Ni da gaskiya kuka na tunda su suke siyo mashinan nan, mu ba muke zuwa muke siyowa ba. Sun san kun wanda suke siya kuma sun san a wajen wa suke siya. Ya kamata in ma daga can ne tsadar, ya kamata su je su kai musu korafi. Ya kamata a ce abun nan ya ragu, saboda gaskiya yanzu har rayuwar da ake ciki abun yayi yawa. Kuma gashi yanzu kana gani yanzu yanda jami'an tsaro suka karu kamar ɓangaren Karota. Abu kaɗan zaka yi yanzu a kama ka, kuma ana kama ka tare 5,000 a cewa ciki zaka fita ina shi ba mai mashin ba ruwansa, in ya baka mashin ya sallame ka, tsakaninka da kai da shi balas, in ka ci balas uku to mashin fa zai karɓe shi ko da kusatin shi uku, in ya karɓe mashin kuma da kuɗin da ka ba da na farko da kuɗin da ka ba da na baya duka sun tafi.
Lallai. To ma wai kana da aure ko kana da niyyar yi, dan na ji kana ta kiran nauyi yayi maka yawa ne?
Wa ni kenan? Ni gaskiya ban da aure, duka duka ban fi shekara 13 ba zuwa 14.
To amma yanzu kana ganin cewa wannan babur ɗin haya da shi ba zai iya riƙe ka ba idan ka yi aure ko ma ka gina gida ko ka fidda rai ne?
A'a, ai ka san komai na rayuwa nasibi ne. Da haka ce mun za a mun aure, a mun yi kyauta a ce mun gashi nan wannan mashin din kawai in je in dinga riƙe matata da shi, amma fa zan na balas ba zan yadda ba, ba zan iya rikewa ba, dan na san ba zan iya ba ma. Eh ba dole in yi kuka ba, to an dora mu abin da ba zan iya ba. Amma dai gaskiya magana ta gaskiya mashin ne fa za a baka, ba fa mota ba fa, amma balas din da kake yi yanda ka san mai mota.
Tab! To tunda ya faɗi wannan batu, hakan ya sa muka ji wata bakin wasu matuƙa ɗan sahun ko su ma suna kan layinsa?
Ta za na iya sakin matata saboda balas ɗin adaidaita sahu?
To ba ka gani shi ƙarancin kuɗin ne yasa zai yi haka?
Ai babu wani magana ƙarancin kuɗi. In dai da so da ƙauna, duk wannan abun ba ma za ka hangi wannan ba gaskiya.
Eh, balas ana biya mana. Kisan samu kowa da irin nasa, kuma kowa da abin da yake so, ko ba haka ba? Ina da iyalina, shekara ta 17 da aure zuwa yanzu, kuma na tare da matata da yara na huɗu ma, ko mun a daidai sau nake.
Sani Sa'idu Ɗankoli shi ne shugaban direbobin babura masu ƙafa uku na jihar Kano. Mun tambaye shi, ko me zai ce game da wannan batu na matashin?
Gaskiya ne, tsakanin direbobinmu na adaidaita sahu da kuma waɗanda suke ba su haya facis ana samun matsaloli, musamman a wannan lokacin. Ya kamata su kansu masu haya facis nan su dan tausaya duk lokacin da wani abu ya taso na ƙarin abu, to kamata su ma su dinga dan tausasawa direbobin nan. Kuma ina kira da su kansu direbobin, lokacin da mutum ya ɗauki dukiyarsa ya baka, ka sani cewa amana ya baka, ka sani cewa kuɗinsa a dunkule ya sa ya siya ya baka, kai kuma kana bashi da kaɗan kaɗan. Yayin da kuka yi alkawari, duk abin da aka tsara na alkawari na yadda za a biya, to kai ma ka dinga ƙoƙari kana cika alkawari.
Abin tunatarwar dai nan shi ne, haƙuri iri uku ne, haƙurin abin da kake so idan baka same shi ba, da haƙurin abin da baka so idan ya same ka, sai kuma haƙurin bin dokar Allah. Allah, muna tawassali da sunayenka tsarkaka da siffofinka kyawawa, ka azurta mu da su baki ɗaya. Kuma wannan labari shine jigon rahotannin shirin na wannan rana. Masu sauraro, za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ku turo mana shi amma a gajarce ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku. Wanda kuma da haka ne za mu yi ratsi kana mu leƙa ofishin Malam Aminu Bello, mu tuntuɓi Muhammadu ɗan mutan Sharɗa, ko akwai saƙonnin talla da za mu iya jefo muku. In mun dawo za mu ɗora.
Assalamu alaikum, uwar gida.
Wa alaikum salam mai gida, barka da zuwa.
Uwar gida.
Na'am mai gida.
Ba tare da ɓata lokaci ba, ina mai farin cikin sanar da ke cewa wannan tafiya da na yi ta yi kyau, dawa ta yi nama. Na samo mana kuɗin da za mu sayi gida.
A haye mai gida, alhamdulillahi, mun gode wa Allah.
To, amma kuma wani hanzari ba gudu ba, uwar gida. Ga dai kuɗin sayan gida Allah ya hore mana. To, amma yanzu ina za mu sami gidan da za mu saya, uwar gida?
Mai gida kenan, baka labarin dillalin nan da ake tallan sa gidan rediyo a koda yaushe? Alhaji Ɗanlami Kosa mai sayan filaye da gidaje, yana siya kuma yana siyarwa.
To, ko shine na ji ana cewa mai dalilin aure kosawa gatan zaurawa da amare da 'yan mata.
Kwarai kuwa mai gida.
Faɗuwa ta zo daidai da zama, sai ki tashi mu je gurin kosawa domin mu duba gida mai kyau. Kosawa dillalin filaye da gidaje. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi kosawa a shago namba B27 kan titin Sheka, Sabuwar Abuja, Mufida Plaza, Kano. Ko kuma lambar waya kamar haka: 08069330278, 08082809600. Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa, dillalin filaye da gidaje.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Narsal Acmes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na ba da bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da ba da kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin ba da horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya naira 10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na Koma Noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke, kusa da Stanbic IBTC Bank, daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano, ko a kira 08066019891 ko kuma 08083325173. Kudirin Rip African Initiative ne na ƙarfafa muku gwiwa.
Marabanmu da dawowa. Gwanayen iya zance na faɗin kowa ya raina tsohon rumbu zai kwana da yunwa. Mai sauraro, dalilin zuwan maka da wannan zance shine wani matashi ne tela mai suna Sani Abba Muhammad, ɗan asalin unguwar Kabara, ya shiga koma. Sakamakon zargin da ake yi masa na yin ƙundin bala wajen shiga gidajen mutane one by one a unguwar ta Maidile, yana yin ɗauki ɗaya ɗan kayan amfanin yau da kullum. Mai sauraro, abin takaicin shi ne, unguwar saka bare baro ya je har unguwar Maidilan kurum saboda ya nuna son zuciya. Cikin kayayyakin da aka yi zargin ya daddaka wa wawa a gidajen mutanen sun haɗa da talabijin da wayar salula, sai kuma tukunyar dafa abinci da ake kira da silinda gas a turanci. To ga tambaya, ko ya yake shiga gidajen har ya ɗauki kayayyakin? Amsar da ya ba ita ce, tafiya yake yi kullum a gare shi ɗauke da tarin mukullaye sama da guda 30. Ko da yake ya ce mukullayen duka na ɗakinsa ne, kar na ja ku da yawa, ga shi dai da bakinsa.
Na je Maidila ne shine sai na shigo ta lungun nan. Kuɗin da shiga na sai na gansu. Buɗewa na yi da kullun ɗakina da kuma kullun tsohon shagona. Biyo na aka yi sai aka riƙe ni. Wannan shine dai na biyar.
To ya kake da kayan ka ɗauka?
Eh, ina sayarwa ne kasuwan Kurmi ne. In na kai zan siyar, aka siya kurin zan sallama ne.
To me kake yi da kuɗin, ko baka sana'a ne?
Wayyo Allah. Wallahi abinci nake ci, ina sana'a, ɗinki nake yi. Ba raina ne ba, kwana biyu ne dai ba abubuwa da suke abin nan.
Ko dai an ɗan sassa maka ne, na ga kana yan nan.
Eh, gaskiya na sassamu.
Ka ji daɗi kenan.
Ai ba daɗi a cikin samawa.
To kana da wani saƙo ga masu irin wannan ɗabi'a ko hali?
Su daina, babu kyau.
Yanzu shi mai gidan ya san al'amarin ya faru?
Eh, ya sani.
To me kace mai da ka gan shi?
Haƙuri na bashi.
Ya haƙura?
Eh, sai ya haƙura sai ya juyo.
Allah sarki. Mu'awiya Ismail Ibrahim Cigari shi ne sakataren ƙungiyar Bijilante na unguwar Maidilan, kuma jami'ansa ne suka samu nasarar daƙume matashin. Mun tambaye shi, shin ko da saka matashin ɗauke da talabijin ɗin niƙi-niƙi ko gyara zai kai ta?
Mun bincike shi yanzu, abin da ya bayyana cewa shi gidaje daban-daban akalla sun kai biyar. Mataki za mu tura shi wurin hukuma yanzu, in ya so kuma su fara bincike, tura shi ga jallin zuwa kotu inda kotu ta tabbatar da laifin shi, don mu har yanzu a dokance gurin mu abin zargi ne.
Allah ya ci gaba da kiyashe mu da tsayuwar wankin doki, ka yatse shi matse. Kafin na sada ku da jakadiyar Suda Nafisa Ahmad, ina ga zan fara miƙa ku da jakadan Suda, Hassan Mamuda Ya'u, domin ku ji yadda kansilan nan da muka muku labarinsa a shirinmu da ya gabata, wanda aka yi zargin ya ɗaɗana wa wani matashi dutsen guga a kumato, ya tsuguna yana godo, haɗi da roƙo a yi wa Allah a yi wa annabinsa ya fi masa. Hassan, me jawo hakan ne?
To Wali, babban dai abin da ya janyo hakan shine bayan da matashin mai suna Yusuf Shehu Idris ne ya ƙona ɗan gidan kansilan da dutsen guga a fuskarsa, inda ya ce ya ƙona yaron ne bisa kuskure, sai dai kuma bayan da hakan ta faru, kansilan ya zo shi ma ya huce a kan matashin, wanda hakan ya sa fuskarsa ta tauye, inda a baya matashin ya ƙara da cewa.
Na gama gugan na ajiye ta, sai yaransa suna wasan banza a gurin, sai aka turo yaron, sai dutsen guga ya ɗone shi a cikin fuskarsa. Shine da kansilan unguwar mu ya zo ya ta zagi na, yana duka na, ya mun fashin kwakwa. Ya ce ai ba a yafiyar wuta, wallahi ba zai haƙura ba. Shine ya jo na ayan ya ɗora min a fuskata. Ya cuce ni, ya taƙaice ni, amma taban nan da shi zan mutu har na koma da mahalicci na. Gashi gun ya neman zugi na bawa Allah.
To a zaman da aka yi a yau a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Global Community for Human Rights Network ƙarƙashin jagorancin ambasada Karibu Yahya Lawan Kabara, kansilan dai ya ba da haƙuri ga iyayen yaron, inda ya ce kuskure ne ya sanya shi aikata hakan.
Ina mai bawa iyayen yaron nan haƙuri bisa kuskuren abin da ya faru, kuma yaron nan ɗan uwana ne, muna da halaka, abu ne ya zo a kuskure, amma maslahar da muka yi ina mai ba da haƙurin cewar Allah ya kiyaye gaba.
To iyayen yaron da sun ce za su haƙura bisa zumuncin da ke tsakaninsu, sai dai kuma mahaifiyar yaron ta ce ta haƙura ne bisa biyayya ga iyayenta.
Mun janye 100% bisa ga sharɗin da ya ɗauka kan cewar zai ɗauki ɗawainiyar yaron nan tun daga farkon rashin lafiyar nan har ƙarshe, idan abin da ya faru na rashin lafiyar tasa zai biya in Allah yarda.
Ni ce mahaifiyar Yusufa. To ni na ji umarnin iyayena sun ce in dakatar da maganar. To na dakatar, na janye.
To amma misali inda a ce kuma ba umarnin iyayenki ba ne ba fa?
Ba zan haƙura ba. Ya zo ya ba da kuɗin magani da daddare, yau na je na siyo maganin.
To kamar Karibu Yahya Lawan Kabara dai shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta Global Community for Human Rights Network da ke unguwar Sharaɗa, shi ma ya maganta akan wannan sulhu da aka samu.
Kansila da dangin waɗanda abin ya faru sun je sun tattauna a gida yau da safe, sun zo mana akan cewa sun yi matsala a junansu kuma sun samu daidaito a tsakaninsu ta hanya guda biyu. Na ɗaya, ya ɗauki nauyin dukkanin maganin shi yaron. Na biyu kuma ya ce shi ya san me zai iya masa na alheri wanda ba mu ji wannan ba. Da haka kuma alhamdulillah mu ma muna goyon baya, so da zaman lafiya shi fi komai daɗi.
To a ɓangare guda kuwa, babbar kotun jiha ce mai lamba 7 da ke zamanta a Miller Road ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba ta ci gaba da sauraron shari'an nan da iyalan Murgayi Sharif Ili suka shigar akan wani attajiri da mutane uku a nan Kano kan wani wawa keken rami da ke unguwar Gwammaja, wanda attajiri da mutane ukun suka ce nasu ne. To akan hakan ne iyalan Murgayi Sharif Ilin suke buƙatar kotun da ta karɓa musu haƙƙinsu. Sai dai kuma a zaman kotun na yau masu ƙara sun gabatar da shaidansu na biyu wanda ya zo daga hukumar ƙasa da safayo. Bayan da aka fito daga kotun ne kuma muka ji ta bakin lauyan masu ƙara.
Sunana Yahaya Sharif, shaida daga ma'aikatar ƙasa da safayo ya halarta a gaban kotu, inda kuma ya gabatarwa da kotu takaddu da ta buƙata ya gabatar mata, kuma kotu ta karɓe su a matsayin shaida a wannan shari'a, kuma ta ɗaga sai 20 ga watan 10 domin shi lauyan waɗanda ake ƙara ya zo ya yi wa wannan shaida tambayoyi.
To Wali, bari kuma mu dawo gare ka wanda za ka sada mai sauraro da Nafisa Ahmad domin jin yadda Hausawa da ke nan jihar Kano suke gudanar da al'adarsu a yayin bukukuwa.
Yanzu kuwa sai na sada ku da jakadiyar Suda Nafisa Ahmad ta faro mara tattaunawa ta musamman kan yadda ake gudanar da bikin aure daban-daban a jihohin Arewa guda 19 da muke da su a arewacin ƙasar nan. Ga dai Nafisa.
A al'adar Bahaushe, tun daga farko idan saurayi ya ga yarinya yana so, matakin farko me ake fara yi?
Matakin farko baya ganin ya ce shi yana so, sai dai babansa shi zai je i gano ya. Idan ya ganta ko a ina ne ya zo ya ce da yaro, to na gano ya a gidan wane, amma ka je gidan kowace ya kake so a gidan ka nema, saboda muna neman iri, da iri ake nema na arziki. Sai ice to, sai ije, idan ije ɗaya kuma zuwa biyu kuma zuwa uku, to shikenan sai iyayensa su tashi su je su tambayo. Idan suka tambayo, ‘yata ta zo, ɗana ya zo gun ‘yarka, tana son sa ina son ta, to shikenan sai a zo a ajiye. Sai an kwana biyu sai a nemi kuɗi fan 3, ya je a kai dukiya aure fan 3, ita ce silai 6. Shikenan sai kuma shi kuma wannan saurayi sai ya je isiyo kwalla, sai ya zo ya ajiye. Abokan arziki da 'yan uwa kowa isiyo kayan shafe-shafe, sai an cika ƙwallon nan tab da kayan shafe-shafe. To sai a ɗauka sai a kai gidan iyayen ya, shine kayan zance a da. Duk sallar da ta zo kuma sai an cika fanteka da kayan shafe-shafe, an saka turmi, an saka ɗan tofi, an saka ɗan kwali an kai.
Mai sauraro, a nan za mu tsaya, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, inda za mu ɗora muku da jin yadda in an tashi biki yake faruwa. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To Allah ya kai mu mai sunan mama. Ga fanninmu na baiwa tare da jakadiyar Suda Khadija Rabi Indabawa, ga kuma Khadija.
Rabbi ga zare na na saƙa ka bani baiwa, baiwa da saƙa arziki ga kowa.
Mai sauraro, a fannin namu na baiwa a makon da ya wuce Hassan ya tsaya ne a inda yake cewa inda ya shafa kan jariri yakan gane wannan mace ce ko kuma wannan namiji ne. Hassan, da ni da masu sauraro yau din ma muna tare da kai.
Yau a unguwanmu idan kana da babur, to ƙarar babur ɗinka kawai zan ji zan gane cewar ai wane ya taho saboda babur ɗinka.
Idan kuma mota ce?
In dai ka saba wucewa da ita yau da gobe kuma, to in Allah ya dakwa zan gane cewar ai wannan motar wane ce.
Alhassan ɗan baiwa. Daga cikin bayoyin da Allah ya baka, mu dawo daga baya. Za ka iya gaya mana yaya ake, kamar ga misali wannan rigar yau da ka zo da ita gidan rediyon Dala, idan ka cire ta ya ake ka gane ba ita za ka maimaita ba?
Na farko akwai santsin yadi ko kaurinsa, kamar yanzu wannan riga ta jikina na san an mata aiki a gabanta, to idan zan ɗauko wata kuma na san in ba mai aiki nake so in saba, to zan ɗauko wacce na san wuyanta sungul ne ba aiki. Sannan kuma in shadda nake so in ɗauko zan gane ta hanyar taɓa, idan kuma yadi ne shi ma zan gane ta hanyar taɓa.
Sai wani makon da yadda Allah za ku ji mu da ci gaba da hira da Alhassan ɗan baiwa. Khadija Rabi Indabawa, Baba Suda.
Rana ta haska baiwa.
Sanda ƙoƙari DJ.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin na ƙarƙare ga wata ‘yan nasiha.
Mutanen kirki kullum barin wasiya suke yi, da kuma neman gafara Allah kafin su yi bacci, mu ma mu yi koyi da su, domin ba mu san sanda mutuwa za ta zo ba, kuma ba mu san wane ne zai tashe mu ba, iyalinmu ne ko mala'ikun kabari, don da yawa sukan kwanta ba su farka ba. Dole wata rana za mu mutu, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ba mu sa'a a duk sanda ta zo. Hassan Mamuda Ya'u shi ya ƙoƙari da faɗaɗa shi wajen sada da kuwar kwaji shirin tangararau kuma rangadadau. Muzammil Ibrahim ya kasai ya sanya idanu. Ni dai sunana Aliyu ɗan mutanen gidan Wali.